Buki gadon mahaifinki ba, mahaifinki mutumin kirki ne da 'ya'yanki Garzali Miko. Kaf a nan unguwar ba mu taɓa jin kansa da wani ba. Sai ke ko an koyi munafurci shine kika je kika same ta kika ce mata wai an sai mun a kori kura, wai me ba aiki nake yi ba, waye waye, kika je kika yi munafurci. Ina shiga harkar ki ne ni?
Wallahi idan kika anshe mishi kurkura gaba shi da wani abin da zai yi kuma zai rufa maka kanshi asiri.
Gaba ɗaya abin ya gagara ne, ya kai makura. Na ga abin kamar za a sake komawa gidan jiya ne.
Yau ƙwace, kwantar da hankalinki Hajiya, yanzu mota ta samu lafiya, yanzu ne za a shiga cikin arzikin Hajiya, sai kuma ki dinga ɗaukar muzuga munafukai.
Mai shan ƙwaya in azumi ya zo, maimakon ya daina shan ƙwaya sai kuma a kuma laftatta. Mai fasikanci in azumin ya zo, maimakon a kama baki. Mai munafurci, maimakon a kame baki in azumi ya zo a kame baki a ita istighfari, to ana shan ruwa kuma sai a kuma lafta.
Me zan gani haka?
Hajiya, an samu matsala.
Na me?
'Yan karota ne a daidai Mandawari Sabon Titi, su uku suka riƙa duka na da gora. Kalli yadda suka yi min haka. Shine da na tawo hanya kuma daidai 'yan sandan MTD suka taro ni su ma, sai da na cire wani police kunne. Yanzu haka kwamishina ne yake nema na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tukunna a duba lafiyanka, ana tarewa yake
Ni bana ta lafiya ta, na fita motar. Ki bada 50,000 ɗin a je a kai musu.
Ina dai akwai wannan number account ɗin da yake wurinka da na saba tura ma kuɗi.
A su ba aljihun gwamnati ake sa, ba sa karɓar transfer.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.